Nassin Qur'ani. A kaga musulmai ne suke sallah ko? In mutum yazo zai musulunta, an gaya masa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, abin da yake biyo baya sallah. Sana'a mutum magana azumi, a mutum maganar zakka, a mutum magana aikin haji, mutumin da ya zo ya shiga musulunci. Amma idan Allah ya tashi maganar sallah da nassin Qur'ani, sai ga saboda musulmi da yawa musulmai a dunguwa kawai suke, ba sallah suke ba. Domin irin wannan sallar, ai wani ya zo gaban manzo Allah ya irin wannan birji birji sallar kurar, yace irji fa salli fa innaka lam tusalli, tafi ka sai sallah, wannan ba fa sallah sunanta ba. Ashe kenan akwai kawai a dungure, a tunkuyi ƙasa, ai ta karo da ƙasa da kafet da waye. Amma irin waɗannan sallolin suna da yawa. Irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah domin kai ba sallah kai ba. Domin fa salli, je kai sallah, fili amri ne ai. Fa innaka lam tusalli fili ne madi mustaqbali, saboda lamce harfo na fayin wa jazamin wa qalbin. Shi yasa zaka je na cewa inna salata kanat, sai ya ce alal mu'minina, saboda a nuna ma Qur'ani alal mu'minina. Allah ya ce qad aflahal mu'minuna allazina hum, ka gani, allazina hum, zaka je ala salatihim, wani wurin ya ce da'imuna ko yuhafizuna, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi dina. Ku kiyaye, ku kiyaye, ku kiyaye. Zaka ji Allah na cewa inna hala kabiratun. Sallah fa ba wai a bar wasa bace kawai tsayanin sallah, mutum kyaf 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 ya to mu tafi, kaya wataƙila irin wacce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ka sake sallah, wannan ba sunanta sallah ba. To a yau ita mu musulmai muke kallanta ta ma fi komai wai sauƙi. Mutum ya rayu shekara da shekaru bai taɓa ɗaukan ƙawa'idi, ahalari, ashmawi ko Izziya ko risala ko Bulugul Marami ko wani littafi da zai nuna masa sallar. Ba man kai maganar Qur'anin ma tukuna, tunda ba ko ya karanta wala Allah bai san ma abin da Qur'ani yake magana akai ba. Kawai mun ɗauki abin sasakai. Kuma ko bature na mulkin mallaka da ya zo ya ka kalla abubuwa mejo ɗin abubuwa manya na shari'a, musamman a wajen kisasi, sai ya sassoke wasu abubuwa. Mutum ya zina da wace an hau za a masa hukunci, dokar bature shi cewa ai soyayya suka yi, don me za a zane shi? Kaga ya karyata Allah. Dama kakka zo kai magana yanke hannu, wasariqu wasariqatu faqadu aydiyahuma, kakkai wannan maganar, bature bai yadda da ita ba, ya ƙaryata addininka. Na'am, kakkai maganar wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni, na'am, wal juruha qisas, aw kama qala Allah tabaaraka wa ta'ala. Kakkai maganar wannan, shi bai yadda ba. Yazo duk ya damalmala abubuwa, ya jagwalgwala abubuwa, sai ya bar wa mutane wasu abubuwa da su kuma sun kasa himma a ciki. Sallah ya bari, sallah ya bari, ita kuma ita ka fi rainawa. Azumi kam dama ai sai shekara, azumi kam sai shekara. Aikin hajji ko bature ya ce to je kaɗin mama, ai ƙyale ka, ai da yan nasara sai za su gida, shi na ruwansa da kula da maganar wannan. Je kaɗin zakka ma, in ma an mallaka mutum ba kafa masa wata shari'a kwamishin mai ƙarfi da za a je a turmushe mutum a karɓa ta ƙarfin tuwo ba. In dai an duba za a ga sallar dai, sallar dai. Wa inna hala kabira, hafizu ala salawati, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala. Sai Allah ya ce inna salata tanha, ka wa aqimis sala. To ka tsayar da sallar, ka kiyaye ta. Amma in dai ka kiyaye ta, ka tsayar da ita, sai ce inna salata tanha anil fahsha'i, sallah tana hana alfasha wal munkar. To yaya kuma ga musulmai suna sallah? Akwai tanakudi cikin Qur'ani ne? Wallahi ba tanakudi.
Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min inda ghayri llahi lawajadu fi ikhtilafan kaseeran. Babu ikhtilafi a ciki, babu tanaqudi a cikin Qur'ani. Tunda ya ce ma inna salata tanha anil fashai wal munkar, sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. To ya kuma ga musulmai barjak, sallar wani ma yan gaggawa, da rana ta yi zawali. Maganar hadisi nan kusan sauta cewa ta gaggawa cikin zafi, Annabi sauta ya ce a yi cikin sanyi sai da saurin. Yanzu da an yi lokaci sai zuwa sallah, kuma ga sallar, amma ga musulmi bai haɗa kansa ba, ga musulmi da gaba, ga musulmi da kiyayya, ga musulmi da hasada, na'am, ga musulmi da damfara, ga musulmi da 419, ga musulmi da rashin cika alƙawari. Har ma in ka ga mutum yana cika alƙawari ne da shi kaman bature, a'a, ni ka wulaƙanta ni in dai kace min cika alƙawari kaman bature, wato ba ma akai ya kowa ma cika alƙawari kenan ka bari. To ina aka baro magana ne? Ina aka baro magana? Ga masu sallah, kuma masu sallar wani lokaci sun fi cuta fiye da marasa sallar. Ashe musulmai ne ba muminai ba ne. Ji Ƙur'ani, ba in ji ni ba, duba Ƙur'ani zai gaya ma wannan. Ashe musulmai ne mutane ba su samu promotion ɗin da aka yi musu, an musu promotion zuwa muƙamul imani bai ta kuma da sallah da imani take magana, kiyaye ta. To tun farko bayan maganar shi za ga littafan nan da ake ma maganar tsarki, ruwa mai tsarki, sai zo maganar alwala da saninta, sai zo maganar sallah. First abin da aka fara kawa sallah, kiyaye lokaci, ba da raina mutane ko ta zikiyacin nafsu ko kuri kuma mun ga a fili ba a mafarki ba, mutane aka ta yin sallah, aka ta yin sallah lokaci bai ba. Don fa lokaci bai ba, kamar yanzu ka ce za ka kama labarin Inda Ranka ne ko Taskar Labarai ko wani shiri na gidan rediyo, shi gidan rediyo ko talabijin ko wani abu, 7:30 daidai ake farawa. Sai ka dinga laliban abin tun ƙarfe 7, kai ta zagaya kana cikin ɗin gidajen rediyo, za ma ka ji shirin? Ta suka lokaci suka ajiye ma. To ai in kai sallah lokaci bai ba, ta yi ba. Shi da farko sai a ce ma dukulul waqti. A isha aka dinga gurungun ɗuma, ga mutane da san shugabanci, da san girma, da san limanci, da san na'ibanci, kowa so yake zama liman, imam, imam, imam. Wani ya dinga muku barna, ya dinga ɗaukan laifuka yana lafta kansa, saboda shi kansa ɗin bai cancanta ma ko ikama a ce ta yi ba, amma shi ne jagora. Sai ita sallah lokaci bai shiga ba, sai aka ji kullum ana ta shiga bala'i, ana ta maganin ƙaba, kai yana kumbura, ka rasa inda aka kwana. Ba ai ba sallar ake ba, lokaci bai ba, lokaci bai ba. Ka gama ya ce to lokaci bai ba. Da jin kunne na na ji karatun shi Umar Tijani bin Usman, Allah ya ƙara masa karamar lahira, ya ƙara yadda gare shi, ya ƙara albarka cikin duk waɗanda suka yi intisabi da shi.
Amin.
A tafsirin zai ke cewa da kai sallah lokacin ta bai bagara karama ta da kwanan shekara, domin ana karɓar ƙada'i, ana sallah, ana karɓar ƙada'i, amma lokaci kan bai ba ka yi to ba sallah kai ba. Lokaci bai ba, musamman sallar isha yake samu wannan gurin gundumar. Alhamdulillah, ƙuruciyar mu a gaban malamai ta taso. Ni dai ƙuruciyata a gaban malamai ta taso, kuma malaman masu ilimi na gaske, ba wai 'yan jigari jigari ba, bayan uku ahu ba, na gaske. Muka zo muka dinga ganin gurungun ɗuma, kuma har yanzu gurungun ɗumar ake, ana jahilci a cikin lamarin addini. Allah ya kare mu. Saboda haka kiyaye sallah, ba bar wasa bace. Shehu Ibrahim yana cewa fa fiha yana al abdu kullu taqaddumi aw sabiha inda al uruj mu'akkidan. Da manzo Allah ya Isra'i da Mi'raji aka yi masa, Allah ya masa wasiya da ya ta yi umarce, sai Shehu ya ce fa fiha yana al abdu kullu taqaddumi. In fa mutum yana neman kusaci, to ya nufi sallah, ya kiyaye sallah, kiyaye sallah. A cikin tafallaqat wayar an kalma safata jaharatan. A sallah ne kurin zaka yi da Allahu akbar, ka shiga alara Allah. Da kai Allahu akbar, to ga ga Allah. Da kai Allahu akbar, ga ga Allah. Sai za ka ji na ce Allah salawatul khamsi duhari uhafizu uhafizu. Allah ya ba mu kiyaye sallah, kuma Allah ya karɓa, Allah ya mana afuwa.
Amma a hakika a yanzu da ka dubi rayuwar musulmi, yana cikin gurungun ɗuma a sallah, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wani ma ba liman ne, kuma liman ne, har ma an sa shi a tafkeken masallaci kai tsammanin babban da jahili ya ce liman ne ka, to barna yake, ba liman ba ne. Limancin da tun a Shimawi sai ka kawo matakai, sai an kai screening fa ake, screening ne Ishimawi ya kawo. Kai kana da kaza, eh, kawo mu gani, kawo ka, su musulmi baligi, makarancin Qur'ani, mai ilimin fiqh da hadisi da qiyamul laili da kyakkyawar ko matakai kawo fa. An kai da lokacin da wuce da kai da mu duk mu wuce don ba sai ba sai da abuwa. Allah ya fi mana dan alfarmar sai na Rasulullahi. Al'amarin sallah babba ne. Za mu mai kudubi ya gaya ma inna salata qadaruha azimun, qadaruha azimun. Allah wata aya yana cewa allazina hum ala salawatihim, sai ya ce yuhafizuna. To da mu'minai ake, da mu'minai ake. Ya ce ita babban lamari ce sai masu tsoron Allah. Allah ya ce da manzan Allah ka karanto Alƙur'ani, kiyaye sallah, sallah tana hana alfasha. To ai mai alal ya ce bisa babil khushu'i fiha. Da ya ga maganar sallah, ka kiyaye sallah tana kaza, amma sai ce bisa babil khushu'i fiha. Ka sai mota, an sa taya, an sa inji, an yi waye, an yi waye, ga ta sabuwa fes, lafiya lau, amma sai aka duba ciki karab ba mai, kuma ba mai sola ba ce. Tafiya za ta yi? To sai da dalilin kaza. Allah ya ba mu kiyayewa. Mu je. Wallahi ko kaɗan ba muna nufin mun fi kowa iya ba, ba haka bane. Amma dai abu a rubuce da doka, kada ce musulmi shi bai san doka ba, sai ya je tsarin bature sannan zai san doka. Wallahi musulunci ne da doka. Shi musulunci, kada ya shiga wani abu daban. Tun da Allah ya yi ɗan adam, tun da Allah ya yi ɗan adam, akan doka da oda ya ajiye shi. Tun da Allah ya yi ɗan adam, waye ɗan adam ɗin farko? Annabi Adam. Uskun wa zawjakal janna, ka zauna a ciki, gashi na an baka me, wala taqraba. Ba doka ba ce? Ai doka ce. Shi kansa zaman doka ce, umarni ne. Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min zalimina. Shaiɗan yazo, hal adulluka ala shajaratul khuldi. Mun shiga suratul Daha. Wannan ɗazu Bakara mun ɗan shiga, yanzu na shiga Daha. Da shi dai hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. To anan kuma wani karatu ne, wani ilimi ne mai zurfi anan, iya nan kur. Hal adulluka ala shajaratul khuldi, ba shi ɗan da yawa ya kai Adamu, kana son nuna ma bishiyar da Allah ya ce ka zauna a ciki. Inna laka alla tajua fiha wala tara wa annaka la tazamu fiha wala tabha. Amma shi Allah ne ya gaya masa haka, amma shi ɗan yazo ce jimana Adamu, hal adulluka. To dan adam yana son in ya samu ni'ima ya dinga yi. Kaga kuka dora mutum akan kujera ta zaɓe, to fa ya fi so ya dinga yi. Dan tana aka gaya babansa, hal adulluka ala shajaratul khuldi, nuna ma na'am bishiyar da wa mulkin ɗan adam kenan, Adamu kenan kai, ai ba ɗan adam bane, ai shine Adamu, wa mulkin la bala. A wata sura ma ce wa qasamun wa billahi, sai da ya rantsa masa 70, yace wallahi nasiya nake ma, na rantse ma billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ci bishiyar nan ka dawo ma aljanna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka dawo ma cikin aljanna, ga mulki. Yayi kasake na hawa wace ce ai ya rantsi, tunda ya rantsi ai ya san Allah. Kaji mata, ka san ko gurin boka, boka sun fi cin kasuwa da mata ai. Fa kalaminha wa badallahuma sawat wa dafiqa ya khasfana alima min waraqil janna. Saboda haka dan adam dan doka ne, a kiyaye. Na lokacin sallah ala ga tumara.
وأول وقت العصر.
Farkon lokacin la'asar.
آخر وقت الظهر.
Shine ƙarshen lokacin azhar. Shi yasa waɗanda suka ce ba ruwansu da hadisi a irin wannan guguwa ta zamani wanda take ɗaukan jahilai, ta ina za ka yi sallas? Ta ina wacce za ka yi? A wani lokaci za ka yi? Da wani lokaci wa ya gaya maka? Dole sai ka koma gurin Annabi Muhammadu, dan Alƙur'ani ma shi kama. Dan yanzu idan manzo Allah ya bayyana ya ce wannan Qur'anin fa yare na ne, dole ka yadda. Kuma ko bai bayyana ma ba, Larabci ne. Shi dai Allah shi ya gaya Jibrilu abin da zai gaya Jibrilu. Shi dai Jibrilu shi ya zo gurin Annabi Muhammad ya gaya wa Annabi Muhammad abin da zai gaya wa Annabi Muhammadu. To shi kuma Annabi Muhammadu Balarabe ne, sai faɗa da nasa yaran. In ka ce baka yarda da wannan ba, to nemo yaran Allah. Allah yare ne da shi, in dai ba yaren ishara ba. Ya zaharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablu wa ba'du sarmadan. Allah ba haushe ne, koro ne, mada ne, jukun ne, arago ne, kare kare ne, mandara ne, gwaza ne, margi ne, angas ne, jukun ne. Na'am, ba yare ba ne. Sai da Alƙur'ani yaren Annabi Muhammadu ne. To wa Annabi ya gaya wa da yaran nasa? Suwa ya gaya wa suka ji har aka rubuta? Kai, wanda bai ce ba ruwansa da hadisi, ba ruwansa da tsarin tarihi da sira, ya shiga gurin gunduma, wallahi ya rufe kansa. No way, wallahi ba hanya. Waje.
وآخره.
Ƙarshen lokacin la'asar.
أن يصير ظل كل شيء مثله.
Inuwar kowane abu ta zama ninki biyunsa.
بعد ظل نصف النهار.
Bayan tun asali an ce sai ka tsaya cak, rana ta gushe, inuwar ka ta gangaro. Aikin da aka yi a lokaci kenan. Wannan fa inda kake da ranan ma, akwai nahiyar da ba ranar tukuna. To kuma ya ra'ayi nahiyar da ba ranar? Akwai nahiyar duniya da inda ba ranar, su dusa kankara kawai ake musu lullumi ne kowane lokaci. Kuma Annabi ya yi magana da su, kuma sun san lokacinsu. Takadiri ne irin wannan, in an je lokaci kaza zuwa lokaci kaza a yi kaza, duk an yi bayanin wannan. Yanzu baka da malamai a wannan kalmar sai kanka a can, to za ka yi ita kanta. Mu ma din a wannan karatun da muka yi a sati da ya wuce, ai mun ce hatta kana Najeriya, kana arewacin Najeriya, ai ba kowane lokaci ba ne kawai iya agogo in 6 ta yi rana ta faɗi. Akwai lokaci yanzu yau sai 6:44 a Kano, a Kano 6:44 a Kano. Gaskiya ne, a dinga tuna maka don ba da fatawar tafiyar rana da wane ne ba ta yiwuwa da zaman gurin mutum ɗaya a Kano. Shine ka'idar zati geri kenan. Na'am.
وقيل إذا استقبلت الشمس بوجهك.
Aka ce a wannan fa kafin zuwan agogo da ijtihadin malamai. Allah saka malaman falaki da alhairi. Mu dai a nan Kano ba za mu taɓa manta da Malam Ibrahim Falaki ba. Malam Ibrahim Falaki da Malam Mai Sikeli da gwamnatin Shekarau, Malam Ibrahim Shekarau, Allah saka musu da alhairi. Sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, an tsara al'amari ala ilimin, kuma aka bar shi a bisa nizami. Wannan nizamin da aka yi har duniya ta tashi, inda wannan kalandar tana nan kana arewacin Najeriya, ba mu ce ma nisabin zakka ko sadaki ba, wannan ɗagawa yake. Amma in dai lokaci ne na sallah, to an yi ma aiki. Da malamai fa sai sun fita, an muku tarihi, sai sun fita sun ga inuwa, sun yi wa, sannan a dawo kullum. Amma Allah ya taimake mu, Allah ya kama zamani. Yau gashi a rediyoyi sanarwa ake ma, ba iya rediyo, a sama ma za a gani duk gashi nan ana wannan. To sai kai in baka san gari ba, saurari daka. Na'am.
إذا استقبلت الشمس بوجهك.
Idan ka fuskanci rana da fuskar ka.
وأنت قائم.
Kana tsaye cak.
غير منكس رأسك.
Amma kakka sun koyar da kanka can ƙasa.
ولا مطاطئ ولا مطاطئ له.
Kuma Kakka ɗaga kanka kuma, ka tsaya dai a yanda kake. In ka gano rana, bazar ta shiga, in al'asar ta shiga. In har ka kalli rana, ka kalli yamma misali, kai baka ɗaga kanka ba kuma ba sun koyar da kanka yanda kake, sai ka kalli ka ga rana ta sauko daidai sai tinka. Wannan fa duka ana yi ne kafin lokacin tanzimi. Wannan karatun da ake ma a yanzu Wani karatu ne wanda ka san malamai sun maka gwagwarmaya tun kafin zuwan agogo, kafin ilimin falaki ya yaɗu. Don komai ka gani an yi maka, ƙwaƙwalwa ce ta kawo shi. Kada kullum ka ce bature ne zai burge ka. Tun kafin zuwan agogo ana sallah. Na'am.
Fa in nazarta ila shamsi bi basarika.
Na'am.
Fa in nazarta ila shamsi bi basarika.
Idan kai duba ka ga rana da idonka,
dakhala alwaqt.
To wannan lokacin la'asar ya shiga.
Wa in lam taraha
Idan baka ga ranar ba, Lokacin bai shiga ba.
falam yadkhul alwaqt. Wa in nazalat an basarika.
Idan rana ta sauka a idonka,
faqad tamakkana dukhul alwaqt.
Haƙiƙa shigar lokaci ya tabbata.
Wallazi wasafa Malik rahimahullah.
Abin da Imam Maliku ya siffanta, Allah ya wa Imam Maliku rahama.
Anna alwaqta fiha.
Lokacin la'asar.
Ma lam tasfarra ash-shams.
Matakar rana ba ta fara canja kala ba, tana nan a mukutari, amma rana ta fara canja tasfarru, ta fara zabibi zabibi, rawaya rawaya, to shikenan yanzu mukutarinta ya kare, saura laruri.
Wa waqtul maghribi.
Lokacin sallar magariba kuwa,
wa hiya salatu shahidi.
Ita ake kira salatu shahidi.
Yani al-hadira.
Abin da yake nufi, sallah ce ta yanda mazaunin gari yake yin ta, haka matafi yake yin ta. Shahidi, ko da yake sun yi maganganu a kai, to in haka ne ma ita ma asuba shahidi ce, tunda ita ma ai ba a kasarinta. Sallah ce irin yanda hadiri yake, haka musafiri yake sallan magariba, to an kira ta da wannan suna.
Yani anna al-musafira.
Cewa yana nufi hakika shi matafiyi, Ai baya yin kasarin magariba.
la yaqsuru.
Daman kasaru a salloli guda uku ake wa kasaru. Masu raka'o'i huɗu a yi su raka'a biyu saboda sauƙaƙa tafiya, inda tafiyar ta kai mil 48, sai a yi azahar raka'a biyu, a yi la'asar raka'a biyu, isha raka'a biyu. An yafe ma ragowar biyun, amma ba a yi wa magariba, ba a yi wa sallah asuba. Za ka yi kamar ka san wannan, mu ko maimaitawa muke saboda karatu aka zo, wani sannan zai ji, saboda duniya ake magana. Kuma ko ba duniya, akwai yara a cikinmu wanda su ba su zo daidai nan ba, yanzu ya sake musu sabon karatu. Kuma ka'idar karatu ko so 1000 aka idan da za a yi na 1001 ka faɗi yadda abin yake, kaka yi la'akari da ai da an ji. Saboda haka ba a yi wa magariba ƙasaru. Na ba ku labari, akwai bawan Allah da yana nan bai rasu ba, inda ba ya mutu ba, irin waɗanda kawai ba ruwansu da karatun ilimi da karatun hadisai ɗin nan, kurin sun sa irin wancan ra'ayin kawai ake tafiya da shi, amma shi ba wai ɗan wancan ƙungiyar ba ne. Da yawa wasu ba sa karatun ilimi, kawai aka tafi, kuma ana kallon sa malam malam. Aka tafi Kaduna ɗaurin aure, wallahi daga unguwar nan, ba zan faɗi kowaye ba, hikaya ce don a kiyaye. Ana malam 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 malam, aka tafi ɗaurin aure, ga 'yan Kano sun zo. Na ce kai, amma an wulaƙanta Kanawa a wannan tafiya. Ba Kano da yake zakakuri a komai yayi zarra, a komai ba Kano yayi zarra, ba yaban Kano ke ba misali, amma na da ya tafi daga Kano, ko da yake shi ma asalin sa da ba daga nan ɗin zuwa misali ko da haka aka ce malam ƙasar za a ce ƙasar ko ga wasu irin buɗaɗɗen masallacin nan ne, irin mai ɗan kwas ukun nan, wasu suna gefe yan garin, an sa malam ya zalla a za da za a yi ƙasar, ya ce ƙasar, ce ƙasar za a yi mako, sai ya tara kawo huɗu cas, ka ce ƙasar, sai a ƙasar aka yi, a lalle ƙasar aka yi. To duka an sami irin wannan tafka tafka, ba dogon bayani. Akwai wanda yake limami ne, kuma a limancin ya rasu. Lokacin da ya sallah ya ƙara, Allah ya masa rama, aka ce malam ba a ji ta kama mu, aka bari ce rage yayi, bai zaman tsakiya ba. Sai da ya sallama aka ce malam kabali fa ta kama mu, kaga haƙƙin sai mai da ya taba da taki. Ya je ya ce a kabali ta kama mu, eh wannan fa na san kowa yake wannan kadiyar ta afku a kansa. Duk da irin wannan gurungun ɗuman limancin na ta'assubanci na shirme, sai kabali ta kai, sai kabali ce to kowa in je gida yayi, kowa in je gida yayi.
Don haka imam imamun barna ko da karanta mana fiqh tun muna yin ƙananan yara, irin wannan gurungun dumar a kaman ba wanda muke hasada ala gaba ta mala, dan baka mallaki abin da zai ma hasada ba irin wannan gurungun dumar. A yanzu ma abin da ya zama inna rududu. To mu je karatu.
يعني أن المسافر لا يقصرها.
Cewa matafi bayan ƙasar magariba cika aiki.
ويصليها كصلاة الحاضر.
Zai sallace ta kamar sallar mazaunin gida.
ووقتها غروب الشمس.
Lokacin magariba Faɗuwar rana kurin, batar rana shine gurub ta yamma. In dai rana ta ɓuya, in dai garinku ba dutsuna ba ne, eh, don akwai garuruwan da kawai dutsuna ne gingirin sun tsare garin, ba za a gane rana ta faɗi ba. To wannan dole sai kaga alamun ja ya koma wani wata kusurwa kaman gabas, tabbas ka san rana ta faɗi. Amma mu a nan ai ba duwatsu da yawa, in dai ba dutsen Dala ko Goron Dutse ko dutsen Zirari ko dutsen Fanisau ko dutsen Kokarani ko dutsen Bujin ko dutsen ina, duk na dan san su da ita can wajen Rano da sauransu, suna da duwatsu a nan. Na'am.
فإذا تواترت بالحجاب.
Idan ta ɓuya aka tsare ta da abin tsarewa, hijabi kenan. Kaga hijabi a nan tsari, shamaki, shi ake kira tsari, ba wai hijabi yanzu da ya zo kwanan nan ba na mata. Na'am.
وجبت الصلاة.
Sallah ta wajaba.
لا تؤخر.
Ba a jirkinta ta.
وليس لها إلا وقت واحد.
Magarba ba ta da wani lokaci sai takaitacce, mun gaya ma tun a cikin Ahalari.
نعم.
Lokaci guda ɗaya ne. Ana yin assalamu alaikum a bisa kaulin farko, in dai lokacin sharaɗin ya cika da an yi assalamu alaikum, duk wanda zai sallah a nan gaba a laruri zai yi. Wanda yake sun ce laruranta sai muku tarin isha din ya shiga sannan laruranta ya ƙare, amma dai magana ce ta biyu wannan.
لا تؤخر عنه.
Shine ba a jirkintawa daga lokacinta na mukutari.
ووقت صلاة العتمة.
Sai lokacin sallar atama, wato al'atamatu isha kenan. So ita wannan suna atama, malamai sun ce makaruhi ne ambatan sallar isha da atama, saboda salatul isha'i min ba'di salatul isha, ko Qur'ani ya kawo sallar isha'i. To tunda Allah ya ambaci isha'i da isha'i, faɗan isha sunanta na isha shine da in an ce isha'u a ainun kenan, isha'u lokacin wato sallar wannan lokacin kenan. Amma idan aka yi wa ainun fata aka ce asha'u, shi abincin daidai wannan lokacin, shi kuma isha'u lokacin. To sallar isha aka fi so a ce isha, amma atma akwai karhanci. Amma suka ce wato karhancin litin zihi ne, ba karhanci ne na sabo ba, saboda manzo Allah shi ya ambaci sallar isha din da la launa ma fi salatu subhi wal atamati. Annabi ya ambaci isha da atma. An gane ko? Na'am.
وهي صلاة العشاء.
Ita ce sallar isha.
وهذا الاسم أولى بها.
A kira ta da isha shi yafi.
نعم.
Shi yafi.
غيبوبة الشفق.
Bayan shafaƙi ne. Kaga a sallar isha aya nan gurin gwandumar take, wanda ko a yau sai an yi wannan gurin gwanduma. Saboda haka muna jan hankalin limamai da ladanai, musamman ladanai, su kula da maganar sallar isha. Sallar isha tana da haɗari. Yanzu a nan Kano a yau dai ba a gobe ba sai 8 ta yi. A yau dai ba a gobe ba, a wannan rana ta 21 ga watan Mayu sai ƙarfe 8 daidai. Eh, kuma ba ma a kiran sallah ba kafin lokacin mu tare ya shiga, in ba sallah asuba ba. Amma yanzu kawai kowa ya zama ladan, kowa ya zama ladan. Kuma babu inda zaka tausaya ma inda kowa ya zama ladan sai watan azumi yayi. A banan nan, a watannin nan da suka dan wuce da a Ramadan, akwai mutumin da da sunan limanci ne, liman ne kuma mai kiran sallah ne. Kawai da ya ga lilimi ya tafko kiran sallar magariba, sai da aka shafe wajen minti 5, ya fi minti 5 ma, ya fi minti 5. Dama irin wannan ne da yake a gida nake shan ruwa, sai na ga iyalan kan ku sha ruwa sai lokaci kaza. A ya lazina mana ko anfusakum Wa ahlikum nara. Sai da aka shafe minti 5 sannan rana ta faɗi aka kira sallah. Na fito na samu waɗanda suke sallah a gurin, tunda wannan maganar mukan yi nasiha ko inda muke zaune, in muka gaya ma nasarorin da muka ci nasihohin fatoyinmu, wala ba su lissafa an yi amfani da su, gaya mana ne wani ba ai ba. Mun gyaggyara abubuwa da yawa, shukuran yawa. Kuma jiya nake gaya wa Malam Inusa, nace kaga wannan abun, in ka kaddara na fi shekara 30 yanzu da ma kafa wannan gurin, tun a lokacin da muka zo duk waɗannan littafan wasu su duk da kayan mu muka zo, da kayan mu muka zo. Kaga ashe dole mu ga tafka tafka komai yarintan mu, ashe dole mu ga tafka tafka. To Allah ga wata malam, wallahi haka aka kira sallan nan, duk wasu ga sha ruwa. Rai na yi ɓaci, na fito na kira wani, je kai zo nan, ka je ka samu liman yana jin ka, saboda ni yanzu ina ga masa wataƙila ya kaman jahiltar da shi zan yi. Ka ja hankalinsa, ya ja hankalin nasa. A shegari Allah ya sai ya ji wani gurin yayi shi ko inda ake ganin nan din za a kirawo shukuran lafara. Ni na kirawo mai kaga rana ɗaya na nuna masa tafiyar rana har ya gane, kuma rana ɗaya wallahi, kuma yana da fasaha. Kaga shi rashin zuwa makaranta ne. Rana ɗaya na ɗauko masa wani kanuni, na ce kaga wannan gurin in ka kula da shi har ka bar duniya ba za ka yi kuskure a kiran sallah ba in dai ka yi aiki da shi. Kuma ya karɓa, da yake mai karɓa ne. Amma fa kafin haka an shafe shekara da shekaru waɗanda suke jagorori haka suka dinga gurungun ɗumar isha'i. Sai a yi isha saura minti 10 ya shiga, sai a yi ta kuma a zauna a yi ta addu'a, ƙul huwallahu 15, hailala, har lokacin ya shiga. Can ba ta karɓi ba, nan kuma ka zo kana wani abu daban. Sallah Allah ya ce ka kawo, ba addu'a bayan sallah. Addu'a bayan sallah nan ya salamu alaikum, ka iya tafiyar ka dan ka ya salamu alaikum. Ita addu'a ba ta daga cikin cikon sallah. In dai an yi assalamu alaikum, ita sallah farkon ta takbiratul ihram, ƙarshen ta assalamu tahlil. In ka assalamu alaikum an sallame ka. In ka Allahumma anta salamu, ka je kai taka kai kaɗai, kai tasbihin ka ware. Kana da uzuri, an yi sallan minti 5. Wai Allah saka mala Adamu manajan sallah ya riƙe wata formula da nake faɗa, nake cewa ɗan waken ₦3 yajin ₦7. Ɗan waken ₦3 yajin ₦7. Abinda ne ta magana kenan a shekarun baya da yawa, ba ɗan waken nake nufi ba. Sallah ce lokacin ta bai yi ba, saura kamar minti 10 sai ka zo kai sallan lokaci bai ba, kuma ka zauna kana ta bada comment ɗin addu'o'i har sama da ma lokacin sallah ɗin. Ai gurungun ɗuma kenan. To shi Allah ya ce da mu'mini yake magana. Kaga musulmai ne na, sai dai Allah ya fi. To a kiyaye da isha, da isha da la'asar. Ita ma la'asar akwai lokacin da gaggawarta barna ce. Mu je karatu.
والشفق الحمرة الباقية
Da yake kira shafaƙu, jan yamma kenan. Jan da rana ta bari shine shafaƙu.
نعم، من بقايا شعاع الشمس.
Daga ragowar taratsatsin hasken rana.
فإذا لم يبق في المغرب صفرة.
Idan aka duba yamma gaba ɗaya babu jaja-jaja, to a nan muke kira algafata malam, ko ka gane babu wannan jajajaja ɗin, da Allah an kana Kano ko kana garin da aka tsara waɗannan kalandun tafiyar lokaci akan ilimi aka yi su, ka kula da wannan lokaci da malamai suka yi ma ijtihadi. Ilimi ne mai zaman kansa. Yanzu ko ilimin masu harkar weather ɗin nan da sauran saukar ruwan sama, ai manoma za su gaya ma lokaci kaza ka kai ruwa, ka kai shuka ko an yi ruwa. Ai ilimi ne. In kai ka shuka banza, kuma in ka saba musu zaka sha abin mamaki. Na'am.
ولا حمرة.
Babu wani jajaja.
فقد وجب الوقت.
To lokaci ya shiga.
ولا ينظر إلى البياض في المغرب.
Ba za a yi sauraron wannan ja na sararewar wannan hasken ba.
فذلك
Bayan sararewar wannan jas ba za a saurari wannan farin ba.
نعم، فذلك لها وقت.
Fil magharibi.
نعم.
Nan fa ba makaranta ka zo ba ka gane wannan magaribin ba. Wala yunzar, ba za a saurari ilal bayani fari ba fil magaribi. A magariba? To da magariba ake magana? To me ka magariba nan? Wannan magariba din yamma ba ake nufi.
Ita wannan magarba din yamma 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 take nufi a garma gallawa. Ba za a saurari sai an ga fari kuma a yamma ba.
نعم، فذلك لها وقت.
Wannan lokacin isha ne akramakumullahu, in dai shafaki ya buya.
إلى
Da yawa waɗanda sun yi karatun faƙi waɗannan, amma lokaci a ishan nan ake kama su da sun yi magarba sha tare gama mu ƙara magarba mai huɗu. Haka haka ne mana. Kuma abin mamaki, in dai kana duba littafin hadisai, in dai kai ɗalibin ilimin hadisi ne, ka duba duk littattafan hadisai kaf, babu ragin ɗaka. In dai hadisi ya inganta, za a ga sallar ishar annabi da sahabbai jirkin ta suke yi, hatta ta kafi ƙar'usum zaka ru'usum zaka ji ana gaya ma, hatta ta kafi ƙar'usum, sai an ɗan ja lokaci. Yanzu ko da a ce baka tsaya dai ka ja lokacin da za a yi gyangyaɗi ko makamancin wannan ba, in baka san gari ba saurari daka. Shine dai nasiha da muke yawan maimaitawa: ku kafe kallon a masallatan, musamman inda ake muku wannan ijtihadi.
فذلك لها وقت إلى ثلث الليل.
Ita ishar ha'i zuwa ɗaya bisa ukun dare.
ممن يريد تأخيرها.
Ga wanda yake son ya jirkin tata, dan ana jirkin tata.
لشغل أو عذر.
Saboda wani shagali daban da zai zo masa ya jirkinta. Shi za da yawa ana majalisi, sadatu sun zo, lokacin sallar isha ya shiga na farko, sai ka ji mabiya masu su ladabi, sallah sallah, to an duka sanin sallar isha ce fa, ko ba su haka? In ana majalisi, wasu sadatu sun zo, shehannai ko muƙaddamai ko suka suna wa'azi, da zarar lokaci zai ga wasu ma sun ja gefe, wasu su ai aikin wofi. Wa ka fa sanin sallah? Ana gaya ma addinin da zai gyara ruhi ta tana nan. Akwai masu ladaba a nan.
والمبادرة بها أولى.
Gaggawa in dai lokacin ta ya shiga din shi yafi.
نعم، ولا بأس أن يؤخرها أهل المساجد.
Amma ina gaya maka, shirin ishan da tana ciki, tana ciki kunama bebe, babu laifi, kuma an so ne ma ahalin taruwar masallaci su dan jirkin tata.
قليلا.
Ɗan kaɗan.
لاجتماع الناس.
Saboda mutane su zo.
ويكره النوم قبلها.
An karanta yin bacci tsakanin ana yin magarba a kama bacci. Wannan ma yana dan wahala abuwa. Mu dai wazifa muke ko kuwa? Saboda kaga tsakanin magariba da isha lokaci ne mai tsada, mai sirri. Bari mu ba da lakaninsa. Kaga daga gama sallan magariba zuwa sallar isha, kada ka kuskura wannan lokacin ya same ka kana teburin mai shayi. Kada wannan lokaci ya same ka baka da hira sai Manchester, sai Arsenal, sai Barcelona. Kada wannan lallai ka san me za ka yi na alhairi tsakanin magariba da isha. Za ga yadda za ku shirya da Allah. Lokaci ne mai tsada tsakanin magariba da isha. Kar kai zaman banza tsakanin magariba da isha. Ko wani aiki kake shi, ka shagalta da zikiri, ana la ilaha illallah har dai wannan lokacin yayi. To ballantana a ce kuma a same ka bacci kai, ballantana a same ka bacci kai. Na'am.
والحديث لغير شغل بعدها.
Da yin zancen banza da na wofi bayan an yi isha, kawai ka zauna ka kafa tebur, daga nan kai ta faɗa ba a tambaye ka ba, kaman ka ƙone a ka har 11 na dare, har 12. Wani sai kai ƙarfe 1 yana guri guda tun bayan isha, kaddara tun 8:30 har 11 wani ana nan a kwance a ware a kwance, hirar banza. Kaga an yi asara. A zo a makara a asuba, ai kaza ba kiyamul. Kaga bari mu da cikin gida, sufi ba san shi da asara lokacinsa ba. Mun yi umumi kenan. Sannan mu zo batijjani ba faire, kai ta asarar lokaci. Alaysa min al-khusran anna layaliyan tamurru bila nafa'in wa tazubu fi umri. Ba a san mutum ya dinga maganganu, sai dai in ba da ilimi ne ko zikiri ne ko wani abu da ya shafi addini. To wannan ba laifi ba ne dan an shagalta bayan isha. Amma dai su daman sadatu namu ba saba da zaman can ba, zaman can ba sai dole.
Annabi ya hana ma sahabbai, suka ce suna tattaunawa ne akan masalihul umma. Ya ce to ba komai, in dai haka ne a zaman hanya, ku ba hanya hakkinta. Suka ce me hakkin hanya? Ya ce in an yi muku sallama ku amsa, in mutum ya bata ya zo cigiya neman ku direction ɗinsa guri kaza, ku nuna shi akan hanya, kar ku dinga kalle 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 kallen ba na haramu. To wannan sharhi ya kawo wannan a can ƙarshe a cikin sharhin ya ce ta'khiru salati illa li ashabil uzri darurati, jirkin ta sallah sai ma bauta larura ko masu larura kwa, kamar wanda ya jirkinta sallah lokaci ya shiga. Wa man akhara salata yake so ya fasara can magana mai alari, wa man akhara salata ta kharaja waqtuha fa alaihi zambun azimun. Shi mai alari mai yake nan da Allah, tunda ai kun karanta illa an yakuna, bari mu maimaita muku nassin, ai kun haddace alari. Wa man akhara salata hatta kharaja waqtuha fa alaihi zambun azimun, wanda ya jirkinta sallah har lokacin ta ya fita, zunubi mai girma ya tabbata gare shi, illa an yakuna nasiyan aw na'iman. To anan shi kuma malam sai ya ƙara, sai ya ce laruran nan za ta zama ko dai haila ko nifasi ko kafirci. Shi mutum bai musulunta ba sai da lokaci ya shiga. A to ai kai da ka shigo ba ko an yabe ma ragowar ko kafirci, an gane yayi. Ko kuma mutum radda da Allah ya kare mu, ko yaro ne bai balaga ba sai da lokacin ya fita, ko ma mai farfadiya ne bai farfado ba sai da lokacin ya fita, ko wanda ya suma, an gane yayi, ko wanda bacci ya ɗauke shi. Fa kullu man zala anhu al-mani'u, amma duk waɗannan abubuwa wanda babu wannan abin ba gaira babu dalili min haula'i wa salla fi lokacin daruri, ya salla lokacin lura ma ba lokacin ba da ba. Yana cewa fa kullu man zala anhu al-mani'u min haula'i wa salla fi lokacin daruri, wanda duk abin hanawar ya kauce gare shi sai sallah a lokacin darura bayan wannan uzurin ya kauce masa, la isma alaihi, ba shi da laifi, saboda dama uzuri ne ya sa masa jinkiri. Wa man salla fi hadha alwaqti min ghairi arbabil azari, amma wanda ya salla a bayan fitan lokaci ba tare da yana daga cikin ma'abota uzurukan ba, ya kuna asiya, zai zama mai sabo ne. Illa an ya wa man akhara salata ta khara waqta fa alaihi zambun, can can alaihi zambun azima, dan waje asiya. To alhamdulillah dai abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu kiyaye sallah, Allah ya ba mu kiyaye sallah cikin tsoron Allah, domin ita ce jigo. Hadisin annabi na ainihin rabbani, hadisin rabbani, hadisul qudusi, wanda Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin nan cewa Allah ya ce ba abin da bawa zai nuna min gwaninta ya zo ya burge ni da shi irin abin da na fara fararanta masa. In za ka je gurin Allah a lissafin ibada da neman yadda, ka je masa da lamba, ka ba da nafilfili ba tukuna, sai farilla ta tsaya. To Allah ba mu ikon tsayawa a cikinta. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.